Su yaƙi Nijar. An yaka ko ba yaka ba? Da muka tashi mu 'yan Najeriya, 'yan talakawan arewa, da malamanmu da manyanmu da waɗanda suka isa su faɗa aji, muka ce in dai Tinubu ya kai wa Nijar hari, muka ce Tinubu da mu yake yin faɗa, sai mun shiga musu. Mun faɗa wannan ko ban faɗa ba? Dan girman Allah, wannan halaccin da muka yi musu za su iya mana? In kun Biyafara da kuka je kuka taya mu yaƙi, mun yadda kuma mun gode, Allah saka. Amma ai sai da aka fara yaƙin ba ku iya hana yaƙin ba. Mu kuma ga yaƙin mun hana, ba a yi ba. Dan Allah, wanda yana kallo aka zabga maka mari, sai bayan an mare ka ya zo ya raba faɗan, ya taya ka kuka rama marin, da wanda da aka zo marin ka ya tsaya ya ce ba za a mare ka ba, dan Allah waye ya fi bajinta? Mu fa sai da aka mare mu kuka taya mu rama marin. Ko kuwa an zo za a mare ku, muka ce ƙarya mai marin yake, ba za ku maru ba, kuma muka nuna shi da hannu, shugaban ƙasar mu ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh jama'a, ina muku dubun gaisuwa da fata alheri. Zan maida ma wannan malamin raddi ba cikin cin mutunci ba, cikin girmamawa. Saboda dalilin da yasa zan maida raddi, ba cikin da'awa ba ne yake magana kaman qala Allah ko qala Rasulullahi ba, akan wannan zan maida mai raddi ba. Akan zancen da ya yi na zancen ƙasa da ƙasa, tunda aka ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ya yi ne a matsayin intérêt ƙasar shi da kuma sanin da ya ma ƙasa tai. Kuma ba zan mai da raddi ba akan masu zage-zage, sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Wannan babin da ya yi magana ba ni da wani abin cewa ko jiya a kai. Kawai dai babin da ya magana, yadda ya ɗauki tarihin da irin kyautatawar da ke da kwai cikin wannan abin takaddamar da suka faru, sai ya juya shi ya ba da shi akan son rai yadda ya ga dama. A lokacin yaƙin Biyafara da ya kawo zance, ce sai da yaƙi ya ci su sannan muka agiza musu, kamar sai da abin ya faru ne aka fara yaƙin ne muka agiza musu. Malam ya kai ya manta cewa a lokacin da aka fara yaƙin Biyafara, Najeriya ba da wata ƙasa take yaƙi ba, yaƙin cikin gida ne ya fara. Ba wata tarayyar duniya ba ce ta ce za ta zo ta yaƙe su, a'a, daga cikin gida ne, rabuwar kanun 'yan mutanen ƙasa ne ya faru a lokacin. Wanda akwai ƙungiyoyin a ƙasashen duniya masu ƙarfi da suka kama mana ɓangare na arewa, wanda wannan ƙasashen sun yi ƙarfin Nijar da Najeriya. Amma Nijar ba ta kalli me zai faru da ita ko me zai same ta ba. Kai tsaye ta ba da makamai, ta ba da sojoji da duk abin da za a yi domin a ceto arewa. Kuma ba ta yi ba don kar yaƙi ya taɓa ta shi sa ta kama, a'a, ta dubi zamantakewan ne da musulunci da ya haɗa ya sa ta kama. Dan shi na arewa ne, ba dai yana Najeriya ba. Dai yana arewa ne Nijar ta kama, ba dai yana Najeriya, tunda Najeriya ce ke faɗa. Amma Nijar suka nuna cewa Hausawa sun fi ganin muhimmancin Hausawa akan 'yan kudu, saboda ko ba komai musulunci ya haɗa, kuma yare ɗaya, al'umma ɗaya, maƙwabtaka ɗaya. Tsakanin cikin Nijeriya ne ake faɗa, amma Nijeriya sai ta ɗauki wasu al'umma wanda suka yi kama da nata da addinai da ɗabi'u ta kama musu. To mu kuma waɗanda kuka zo kuka yi magana a kan shi, faɗa ne wanda ita Najeriya ita ta jagorance shi, ita ƙasar Najeriya ita ce ta jagoranci a yaƙi Nijar a lokacin. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, wagga magana da zan gai, duk inda mutum zai ta ya tambaya tambaya, wallahi wanda suka huto shugaban nan manyan arewa suka yi magana suka ce ba su yarda ba a kai ma Nijar hari, wallahi ba su faɗa ba don tausayin Nijar ko don 'yan Nijar. Wallahi sun faɗa ne saboda in an fara yaƙi su ma zai taɓa su. Wallahi sun hana a yi wannan yaƙin ne saboda su ma in an fara yaƙin, yaƙin zai taɓa su. Malam ya ce sun mana abin da ba za mu yi musu ba. Malam, kakka manta Najeriya ta taɓa koro 'yan Nijar daga Najeriya, aka maido su gida. Ba 'yan gudun hijira ba ne, 'yan biɗa ne masu yi su yi aiki a biya su. Nijar kuma ta riƙe 'yan gudun hijirar Najeriya dubabe cikin Nijar. A nan kurkusa yaƙin Boko Haram, sojojin Nijar ke tashi daga Nijar su ƙetare Nijar, ba don Nijar ta tsaron ya ishe ta ba, ya wadata ta, a'a, in wata al'umma ta yi kuka a yankin Najeriya, sojin Nijar zai zabura ya tace ya kai ɗoki, saboda yana kallon mutanen nan na Najeriya na arewa da su da na Nijar duka ɗaya ne. Mu gwamnatin mu ma son Najeriya take, tana son arewa.
Gwamnatin mu ba ta faɗan lalakun munguna kan Najeriya. Su kuma arewaci, malamai wannan da suka yi tawagar suka zo, mafi yawansu duk wanda zaka saurara sai ka ji ya ce yaƙin ga aka fara shi mu ma ba zai bar mu ba. Kariyar kansu ne yasa suka hana ka a yaƙin Nijar. Ba son 'yan Nijar in ba ne yasa suka hana. Kuma yaƙin Boko Haram yaƙin ku ne, amma muka ɗauke shi muka dalilin san ku shugabannin mu suka je suka yi magana har yaƙin ya dawo namu, kuma muka ci gaba da yakan namu, kuma muka ci gaba da yakan naku. Amma malam, nan ɗaya ne dama na so na zo in maka in ɗan tunatar da kai yanda ka yi magana a matsayinka na malami, duk da dai ba a matsayin malami ka yi magana ba, a matsayin ɗan social media ka yi magana, kuma matsayin ɗan Najeriya. Ni ma na yi magana ne a matsayina na ɗan social media kuma ɗan Nijar, ba a matsayin malami ba. Ba fannin dawa nan maka raddi ba, fannin dai duba ya kamata ka da kai akan ragowa ce ko da ba wancan yaran da suke zagi na ɓangaren Nijar da ɓangaren Najeriya. Duk wanda yake suna kan daidai ya yi kuskure, ba kan daidai suke. Amma dai wanga magana da kai ka yi son rai, baka ga yadda tarihi yake ba. Sannan lokacin da aka zo yarjejeniyar wuta, Nijar in ta sa wuta, Najeriya za ta rasa wuta. Amma Nijar ta yarda cewa Najeriya ita ta samu mu jawo gare ta. Amma duk da haka bai sa Najeriya ta yanke mana wuta ba. Kuma duk da haka ba mu sa mu yanke alaka da ita, muka ƙara koma da ita. Mu muke son ku, ba ku kuke son ba. Malamin faɗa ma juna gaskiya. Kai da kake malami, ba wai wani ba, ba yaran ku ba, kai da kake malami, baka da ɗan Najeriya mai kallon ɗan Nijar da kima cewa mutum mai ilimi ne ko mai hankali. Duk wani ɗan Najeriya yana kallon ɗan Nijar ne a matsayin baƙauye wanda bai waye ba. Saboda me? Saboda su suna yin yaran su na Turanci, mu muna yin Faransanci, kuma aƙidun Faransanci da Turanci ba ɗaya ba ne ba. To sai suna ganin waye wasu ma ba irin tamu bace ba. Malam, in za a zo a yi kamar irin wanga na al'umma, to a daidai tushen da zai zo da maslaha mai kyau, saboda in mutum ya sa abin da zai faɗi, bai sa abin da za a maida mishi. Insha Allah ban so in shiga wannan takaddama ba, amma ganin wanda ya magana ba yaro ba ne, kuma ba za a ce bai san me yake yi ba. Mai da yawa su yi zage-zage, gaskiya ni ba na maida, ba na shiga lamarin. Na yi ne saboda ina ganin kamar ya san me yake yi, kuma an san shi, shi wani ne a social media. Shi yasa ni ma kawai nan maida mashi raddi, kuma ina ganin na yi cikin girmama, ba cin mutunci ba. Ina yin
Ai ma malam sharing din wannan bidiyon. Malam, sakonka ya zo, mun kuma saurara kamar yadda ka umarta, mun saurara, mun ji abin da ka faɗa. To amma ni zan maka magana ba kamar yadda 'ya'yanku suke mana iyayenmu magana ba, saboda da a ce 'ya'yanku ne, bisa irin tarbiyyar da kuke ba su, in za su magana akan iyayenmu jambu ma suke gabaki ɗaya su zage su. Kaga yanzu da 'ya'yanku ne za su fara wannan magana, wallahi da ashariya ne za su fara maka magana. To amma ni sam kawai dai zan yi yaƙi ne akan dai a daina taɓa iyayenmu kawai, a zauna lafiya. Kuma yaƙi da kace ko hana ai Nijar, malam, baka da bakin da zaka ce ko hana ai yaƙi Nijar, saboda duk Najeriya ya akwai wanda zai fito ya ce shi zai iya daga hannu a kwanakin farko da aka ware da za a shigo Nijar a yaƙe ta. Malam Bello ya fa kaɗai ne ya fito ya ce a biyo ta Sokoto sannan a shiga Nijar. Kai ban gane ka ba. Kuna kallon abin da yaran ku suke akan iyayenmu, kuna kallo duka, duk kun sani, amma ba ku iya nuna musu abin da suke ba daidai ba ne. Sai mu yanzu kwana guda kawai da muka fito muna kare iyayenmu da martaba iyayenmu, don mu iyayenmu mu ma ba iyayen banza ba ne. Balantana mu zuba ido ƴaƴanku suna cin mutuncin iyayenmu kuma ba ku iya musu magana, kuma mu ba mu iya yi musu magana. Dole mu rama, saboda iyaye gare su, iyaye gare mu. Tarbiyyar da kuka ba su ce ba irin tarbiyyar mu ba. Wallahi na tabbatar yau inda ɗan Najeriya ne zai fito ya maka raddi, na rantsi da Allah sai ya zage ka, wallahi sai ya zage ka. Ko magana yaƙi da kake magana, yaƙi har yanzu ba a janye shi ba. Takardar tana nan har yanzu, ita ba a cire ta ba. Ka duba ka gani. Ko da aka wani abu sai ku taso ku nuna ku malamai na, eh, za ku zo ku yi magana. To shikenan, me yasa da ƴaƴanku na yi shekara 4 aka yi ana wannan bala'in, ƴan ɗiyanku da sarwan mutanenku manya ma fa, manyan kuma suna hitowa suna muna, amma ba ku magana. Amma mu da mun yi magana yanzu kwana guda kawai ku hito ku nuna cewa ku ba haka nan ba ne. To don girman Allah, idan kana ganin girman kanka, ka fara tare 'ya'yanka, ka tare 'ya'yanku. In suka daina zagin mu, na rantse da girman Allah ba za mu ƙara tanka su ba. Amma muddin 'ya'yanku ba su bar mana jambu ba da wulaƙanta mu da ƙasƙanta mu, Wallahi wallahi, ku kauda kanku yadda kun ka kauda kanku da 'ya'yanku na muna haka, ku kauda kanku, mu ma mu rama abin da suke muna akan ku. Shine kawai gaskiyar magana.
A faɗan Biafra, to in ba su manta ba, 'yan Nijar, ku buɗe kunnen ku da kyau. Wanda bai baya ji da kunnen dama ya juyo mun na hagu. In bebe ne mutum, da Allah a samu wasu 'yan Nijar su rubuta masa ya gane. Abin da nake so in faɗa muku shine, mu mun yi tarangahomar da ta fi taku haɗari, domin farkon hawa mulkin Tinubu aka yi juyin mulki a Nijar, ko ba a yi ba? Da aka yi juyin mulki, ECOWAS da France da America suka haɗa kai kan za su yaƙi Nijar. An yaka ko ba haka ba? Da muka tashi mu 'yan Najeriya, 'yan talakawan arewa, da malamanmu da manyanmu da waɗanda suka isa su faɗa aji, muka ce in dai Tinubu ya kai wa Nijar hari, muka ce Tinubu da mu yake yin faɗa, sai mun shiga musu. Mun faɗa wannan ko ban faɗa ba? Dan girman Allah, wannan halaccin da muka yi musu za su iya mana? In kun Biafra da kuka je kuka taya mu yaƙi, mun yadda kuma mun gode, Allah saka. Amma ai sai da aka fara yaƙin ba ku iya hana yaƙin ba. Mu kuma ga yaƙin mun hana, ba a yi ba. Dan Allah, wanda yana kallo aka zabga maka mari, sai bayan an mare ka ya zo ya raba faɗan, ya taya ka kuka rama marin, da wanda da aka zo marin ka ya tsaya ya ce ba za a mare ka ba, dan Allah waye ya fi bajinta? Mu fa sai da aka mare mu kuka taya mu rama marin. Ko kuwa an zo za a mare ku, muka ce ƙarya mai marin yake, ba za ku maru ba. Kuma muka nuna shi da hannu, shugaban ƙasar mu ne. A ƙa'ida in an ga dama aka dage sai an yi wannan faɗan, sai dai in mu mutu, amma sai an yi. Amma muka ce in dai za a yi wannan faɗan, sai dai mu mutu da su. Kuma dole haka aka haƙura ko da an yi niyyar yi. Ƙasar mu ce, in an ga dama za a iya ce mana mun karya kundin tsarin mulkin ƙasar mu, amma muka ce mun ji mun gani, muka tare takobin, muka ce ba a isa ba. Kuma yaƙin da ba a yi ba kenan ko an yi? Kuma har yanzu maganar da ake yi, ku 'yan Nijar, in gaya muku, wasu daga cikin 'yan Nijar, na'am, afuwan, wasu daga cikin ku, mu gaya muku, mu tura muku sako, wa'annan yaran mahaukatan nan masu shan angur, domin marasa hankalin da su nake magana. To abin da nake son na gaya muku shine, har yanzu America da Faransa da ƙasashen da kuka san cewa ba su son zaman lafiyar ku, har yanzu in sun samu dama suna son yin amfani da arewacin Najeriya don su yaƙe ku. Na rantse da Allah, haɗin kan da suka ga yana tsakaninmu da ku, na rantse da Allah shine har yanzu yake ba su tsoro, suka rasa ta inda za su bullo muku. Amma a wannan tsarin kuke ganin ya kamata cewa ku zo ku ci mutuncin mu, ku ci mutuncin waɗanda duk suke da kima da daraja a cikin mu. To saƙon ƙarshe da nake so in isar shine, ku 'yan arewacin Najeriya waɗanda bara gurbin nan da kuke aika zagi Nijar, da 'yan Nijar bara gurbin da suke aiko da yaƙi Najeriya, na rantse da Allah, idan muka samu rashin haɗin kai tsakaninmu da 'yan Nijar, mu 'yan arewacin Najeriya, to wallahi tallahi makiyan Nijar za su yi amfani da wannan rashin haɗin kan su wargaza Nijar. Haka za su yi amfani da wannan rashin haɗin kan su wargaza arewacin Najeriya gabaki ɗaya.
Kaf ɗin 'yan Najeriya babu ɗan halak, duka 'yan zina ne. Kai, in kana so ƙarshen ƙarewa da ƙare, in kana so ka ga tsinanu waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka, don Allah ka je Kano. Ba akwai wani nana wanda suke cewa Kano wane Kwankwaso da wani Ganduje da wani Gawuna da wani Abba Gida. To shi wannan Abba Gida Gida ɗin sai nasa Bello Turji ya ma uwar shi kwaɗi don mai kwamtsa ma uwa ta wura. Allah Ubangiji ya sa a ci uwar Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah sa a mata kwaɗi. Uwar Ganduje ma a mata kwaɗi. Kai, dan wani ɗan wahala wanda 'yan Kano suke yi da shi, Allah sa a ma uwa ta kwaɗi dan mai.
Yawa, assalamu alaikum jama'a. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya harba da wannan bidiyon, dan Allah ya taimaka ya min sharing bidiyon ya je inda ake son ya je. Dan Allah ku taimaka ku min sharing. Bacin kun saurari wannan bidiyon da na daura, to ku ƙara sauraron wannan kuma live din.
Allah Ubangiji ka zuba mu Hausawan Najeriya masifar da bata da magani a duniya. Ku ce amin.
Amin. Amin.
Amin. Allah na roƙe ka don girman ka, don zatin ka, Allah ka aza musu fatara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, wata ko zan yi wannan bidiyon ne ba don tsoro ba, kuma ba don ina tsoro ba. Duk da wannan bidiyon ta wani ɓangaren bai shafe ni ba, kuma ta wani ɓangaren ya shafe ni. Ta inda bai shafe ni ba, na farko ba na zagi 'yan Nijar ba, kuma ba yi bidiyo don kaina ba. Sannan kuma ta ɓangaren da ya shafe ni, an yi jama'u a Najeriya kuma ana ta tsina mutanen Najeriya, wanda in ba mu manta ba, uwar da ta haife mu duk suna Najeriya. Uban da ya haife mu duk suna Najeriya, malaman mu kuma da waɗanda suke ganin girman mu, muka mutunta mu, wanda kuma suka ɗora mu a hanyar daidai. To kun ga ina da 'yancin in fito in yi magana kenan. Ku da kuke wannan zagin, kuke ta wannan abin, idan na duba ta wani ɓangaren kamar ba
Malam Sani Isa Adamu, duk wanda ke hawa inda muke hawa ɗin nan mu lalleka, ya riga ya san waye malam, musamman a babi na tada ƙura ƙwarai. Wato inda babi na tada ƙura ne, to da an zo kan malam wuta ta mutu gaba ɗaya. Ya ce da wani yana jan kunne ga wani soja, soja fa, ya ce wai da soja in akwai tsutsotsi a kan kai, ce to ni akwai macizai a kai. A takbir! Malam Sani, kana da 'yan mintuna takaitattu insha Allah. To ko da minti 10 aka rauka Allah ko 15 insha Allah, saboda lokaci ya riga ya yi. Fara ma da karatu. Ko aya.